Target ɗinsu kar Atiku ya samu ya ci zaɓe, kar ka daɗa, kar ka raga.
Suwa kike zargi misali da ƙoƙarin kacancana ƙuri'un Kano a wannan karan kamar
Su waɗannan mutanen Ibrahim Khalil ɗin yanzu da kake faɗa su ne. Kuma a cikinsu akwai da yawansu da suka fito daga PDP. A cikin PDP, ni ban yi PDP ba. Haka suka yi ta rigingimu tsakaninsu da Kwankwaso, suka yi ta rigingimu tsakaninsu da mutanen Aminu Wali, saboda kullum su waɗannan mutanen abin da buƙatar su kawai kuɗi ya zo lokacin zaɓe, a ba su kuɗi lokacin zaɓe, su koma gida su kwance su, ba su da sana'a. Saboda haka duk ta inda kuɗi zai zo, ai duk rigimar ta haka ce.
An ga a Kano inda kika sanar da rushe tsohon shugabancin jam'iyyar ADC tsagen Malam Ibrahim Khalil tare da kafa sabon kwamiti, kamar me ya zafi haka?
29 ga watan Mai na wannan abin nan ɗin, jam'iyya ta ƙasa ga baki ɗaya ita ta rushe kowane jihohin Najeriya ga baki ɗaya, aka rushe shugabancin. Sai aka ce kuma mu je mai caretaker. So kowa ya yi caretaker. Mu saboda wasu dalilai sai ya zamana cewar mun zo mun shiga harkar zaɓen shugaban ƙasa, mun samu rigingimu da yawa harkar zaɓuɓɓukan, so ba mu iya mun yi caretaker ɗinmu ba. Ni ba ni na rushe caretaker ba. Jam'iyyar mu ce tun da 29th of May ta rusa gabaki ɗaya. Sannan kuma akwai dokoki na kafa caretaker wanda kundin tsarin mulkinmu ya ba waɗanda kawai suke da ikon su sa caretaker a kundin tsarin mulkin ADC su ne waɗanda suke riƙe da mukami a National Working Committee ko NEC ko abin nan, yawanci dai NEC ne da National Executive Council da National Working Committee. To a Kano ni kaɗai ce nake cikin waɗannan abin nan ɗin. Saboda haka ni kaɗai kundin tsarin mulki ya ba ikon in yi waɗannan committees ɗin. To amma kamar yadda na faɗa jiya, ni ban ma banda yanzu ma da ka ce ɓangaren Malam Ibrahim Khalil ne, wallahi ban san cewa akwai ɓangaren Malam Ibrahim Khalil ba. But in any case, idan wasu sun yi, ka gani ba su cikin NEC, ba su cikin National Working Committee. Saboda haka a dokance ba su da hurumin da za su yi caretaker. Ni ce a kundin tsarin mulkinmu, zan iya maka quoting ɗin guraren da aka bani ikon in yi caretaker ɗin. Saboda haka ni ban ga abin nan ba, amma abin da yake faruwa shine ba za ka hana, wato yawanci mutane kullum ba su kallon larger picture. Misali, za ka ga yawanci in suka tashi rigima, Najatu, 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 Najatu kawai suke rigima da ni. Well, amma ana fakewa ne da Najatu a kan sarrafa, ana kafewa ne da Najatu because Kano tana da mahimmanci ƙwarai da gaske a harkar zaɓe.
Na san zaki maganar mahimmancin Kano ɗin nan ɗan gaba kaɗan za mu yi maganar ta, amma abin da wanda ga wani faifan bidiyo wani shugaban matasa da ya ce shi ma a ADC yake cewa kamar abin da kika yi ma sam sam jam'iyya bata san da shi ba, ba kuma a sanya
To ai shi ba member ba ne na National Executive. Ya fita daga member na National Executive. Saboda haka ba shi da hurumi. Tunda ya fita ya ce ya je ya tsaya takarar Senate. To ina ka fita daga cikin abin nan, ka fita daga cikin National Executive. So kuma ni yawanci ban cika son, na fi so komai a yi shi a bisa doka. Sai kai quoting doka. Misali, kaga yanzu ga dokokin da abin nan, kaga yanzu, ka gani yanzu section 82 of the Electoral Act 2022, the party has invoked its constitutional powers. To me kuma constitutional power din? Article 30 subsection F and Article 23 clause 4 of the reviewed ADC constitution. Ka gane? The relevant executive committee Executive committee kenan, mu na sama, has strict authority to appoint, substitute and constitute transitional leadership to manage the affairs of the party. Wannan ina maka quoting.
Misali, kamar abin da wannan shine madogarin ku kenan a
Exactly.
tsarin mulkin duniya.
Yawa, to shi Balarabe baya cikin executive committee. Shi Sule Mambo baya cikin executive committee. To
ina amma abin da ake cewa, Hajiya, shine da kuka zo, tsarin mulki ya baku damar wannan, amma sai kuka zo ana zargin kun yi wani abu mai kama da irin tsarin nan da ake cewa ture kaza kwashe kwai, tsagin Malam Ibrahim Khalil da sauransu da suka riga ku shiga jam'iyyar ku watsar da su.
A'a, shi Ibrahim Khalil ni ban taɓa sanin yana da ɓangare ba, gaskiya fi sabilillahi. Ina ganin sa a matsayin dattijo wanda ya san doka, wanda ya kamata a ce yana bin doka. Kaga abin da na yi maka, ai idan ya zamana cewar kowa zai iya yin abin da ya ga dama a kowane institution ne, ai sai a samu chaos. Shi yasa aka yi dokoki, aka ce kuma ka bi dokar. Amma idan ka ce ka aje doka guri guda, sai san ranka za ka yi, to ai kaga ka janyo abin nan. Amma abin da ni nake ƙoƙari in faɗa maka shine, kamar yadda nake kullum faɗa, ba ni ce target ɗinsu ba. Target ɗinsu su kashe party. Target ɗinsu kar Atiku ya samu ya ci zaɓe. Kar ka daɗa, kar ka raga.
Suwa kike zargi misali da ƙoƙarin kacancana ƙuri'un Kano a wannan karin kamar
Su waɗannan mutanen Ibrahim Khalil ɗin yanzu da kake faɗa su ne. Kuma a cikinsu akwai da yawansu da suka fito daga PDP. A cikin PDP, ni ban yi PDP ba. Haka suka yi ta rigingimu tsakaninsu da Kwankwaso, suka yi ta rigingimu tsakaninsu da mutanen Aminu Wali, saboda kullum su waɗannan mutanen abin da buƙatar su kawai kuɗi ya zo lokacin zaɓe, a ba su kuɗi lokacin zaɓe, su koma gida su kwance su, ba su da sana'a. Saboda haka duk ta inda kuɗi zai zo, ai duk rigimar ta haka ce, faɗa maka. So kuma suna yin alliance da jam'iyyar da ya kamata a ce muna yaƙa. Ka gani? Suna yin alliance kamar APC, suna yin alliance da su. Ka gane? Sun yi haka.
Misali, kuna zargin su da alaƙa da APC.
Ai ba ma tantama, ba ma tantama. Me isa misali in ba rami, me ya kawo rami? Me isa ake zargin Ibrahim Khalil da cewar ba shi ya sai fom ba, dan APC ne ya sai? Ba rami, me ya kawo rami? Me yasa ake wannan zargin? Me yasa ake masa wannan zargin?
To amma ba za a iya zargin kowa ba, misali ku a jam'iyya me Gaskiya ne.
Kowa ana iya zargin sa. Kowa ana iya zargin sa, amma akwai wani abin da kai ka san hankali ba zai ɗauka ba. Fi sabilillahi. So ni kawai abin da nake ƙoƙari in ce, a daina fakewa da Najatu. In za su illar su su fito, well, munafiki ba zai iya ba. Kullum munafiki a cikin munafunci yake abubuwansa, kuma munafiki illarsa ta fi yawa. Munafiki kuma shine wanda yake zaune a jikinka kuma yake yaƙar ka. To abin da ke faruwa kenan, kuma akwai su iri-iri a kowane party ma suna nan.
A Kano ɗin nan ana ganin ADC kamata ya koyi haƙuri da ita saboda Kwankwaso shi ke da Kano a 2023 ya samu sama da miliyan 1. Ƙuri'un misali ake magana, ya samu sama da
Ka daina wannan magana, ka daina wannan magana.
Miliyan
Subhanallah. Ka gane, akwai magana da Harold Wilson, tsohon shugaban ƙasar Ingila, ya taɓa faɗa. Ya ce, "A week is a long time in politics." Sati guda yana iya canza abubuwa. Circumstances kuma suna canzawa. Yanda mutane suka fahimci abubuwa suna canzawa. Abin da kawai baya canzawa shine ikon Rabbul Izzati.
Amma yanzu misali kamar ɓangaren Atiku
Ka daina, no, no, no. Ka gane, wannan duka kuna wannan assumptions ne. Ka gane, kaman cewar al'ummar Kano kidahumai ne and that we are static. A tsaye muke kawai guri guda, ba gaba ba baya. No, rayuwar ɗan adam ba haka take tafa ba. In baka manta ba da kake cewa Kano ta Kwankwaso ce. Yana gwamna, yana da ubangidansa Obasanjo yana shugaban ƙasa, amma muka kada shi.
So ya zaka ce Kano ta Kwankwaso ce?
Amma misalin da nake son na yi, Hajiya, kuma na san 'yan siyasa da dama za su ji ra'ayinki akan wannan.
A'a, point ina is this, Zaharaddin. Ka ce Kano ta Kwankwaso ce. So sai nake nuna maka 2003 ga abin da ya faru. Sannan bayan wannan Shekarau ya gama, Kwankwaso ya sake dawo. Haka ne ko ba haka ba? So point ina shine abubuwa ne suka canza tsakanin 2003 da lokacin bayan shekara 8 da Shekarau zai tafi, Kwankwaso ya, kaga canji aka samu. Shi sa nake nuna maka cewar ita rayuwar ɗan adam is not static. The fact that abu ya faru 2023 doesn't mean that abin zai sake faruwa 2027.
To shine nake son bada wani misali, Hajiya Naja. Yanzu misali, kamar idan mun aje Kwankwaso, abubuwa za su iya canza a ɓangaren APC. Malam Shekarau, wanda a wancan lokacin kika ce shi ya kayar da Kwankwaso, da Malam Shekarau da kamar shi kansa gwamna Abba Kabir Yusuf, ga Barau Jibrin da ga Ganduje, jigajigan 'yan siyasa a Najeriya sun haɗa APC daga Kano. Ya za ku yi ga waɗannan ku iya kawo Atiku Kano, alhali kuma ga waɗannan da suke son su kawo Tinubu Kano suma?
Sai mu jira mu gani idan su ne suke zaɓe ko kuma al'umma ne suke zaɓe. Idan al'umma sun ji daɗi, idan al'umma a shaƙe suke, sai waɗannan jigajigan sun ja su da igiya sun kai su, to sai mu jira mu gani.
To a ƙarshe, menene saƙonki ga 'yan Najeriya a harkar a siyasance?
‘Yanci ba na rago ba ne, ba wanda zai samu hakkinsa kawai ya dunkula hannunsa ya haka ya ce sai yanda Allah ya yi. Annabi ma Badar ya je, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk wanda yake maka ƙaryar cewar daga kwance za a bashi hakkinsa, ya yi wa kansa ƙarya. Amma in ka ɗan tura, za ka ga cewar shi azzalumi kullum matsoraci ne. Za a samu nasara, Allah zai ba mu mafita.
DW Hausa, Hausa, Hausa.